Bismillahir Rahmanir Rahim. Marucin kan dutse kashi na 64. Barci ne sosai a ƙasa saman kafet ɗin sallah har sai gab da magariba ne Fatima ta shigo ta tayar da ni. Sai da na tashi take faɗa min daɗi ya shigo ya samu ina barci, amma ga kaya na an shigo min da su fat ɗina. Ina alwala na shigo wa yaran da murnar sun zo taro na. Ina fitowa da suka yi kaina suna murnar ganina. Sai da na sallame sallar tukunna na sa Fatima ta jawo jakar da na zuba tsarabar su na ba kowa na haka suka koma gun uwarsu da kaya masu yawa a hannayensu. Kusan tare muka shigo da Jiniyo na ɗaukar mai kayan wasan shi. Ina jin anti na faɗin, wai Charama ba ta gajiya da lodo muku tsaraba haka ne, duk tafiya kamar don ku take yin shi. Na ƙara so ina cewa haba anti, in ban musu tsaraba ba na yau ma balle ma kuɗin ubansu ne anti ai. Tace ke kika san wannan Rama, idan ba ke ko ni muka yi tafiya ba da shi ina za su samu kaya haka. Wani magani na miƙo mata nake mata bayani yadda aka ce ta yi da shi. Bata ƙi ba ko ta zargi wani abu daga gare ni ba, tun a gabana na ga ta ce gaje ta bata ruwan ɗumi ta fara sha. Ta sha sosai muna hirar ta soma cewa za ta yi fitsari kamar yadda mai maganin ta ce za ta yi da kuma barci. Hakan kuwa aka yi, na ce gaje ta zauna a ɗakin da ita, na ƙwace yaran muka nufi bat ɗina, a can muka kwana tare da su. Da safe da sallah na fito zuwa duba ta, na samu gaje na ƙoƙarin azawa yara abin zuwa school. Muka gaisa da ita nake tambayar ta yadda suka kwana. Ta ce kai hajiya jiya ba ta yi barci ba. Ta kwana kewayawa fitsari ne har da gudawa ma ta yi. Ko da na shiga na samu ta ɗan samu barci, na fito na taya gaje aiki na koma na shirya yaran don kada su makara zuwa school. A gurguje na shirya suna fitowa ni ma na shirya na bar gidan zuwa nawa karatu. Na sha faɗa sosai a gurin cosmate ɗina dan suna ta faɗin wani da nake serious a da can baya yanzu ina wasa da karatu na sosai. Haka na dage da karatu na mayar da hankali na sosai don kada a bar ni a baya ga karatu na sosai. Ban dawo ba sai yamma na shigo gidan a gajiye da ni. Fatan antina da zango na same ta a kwance saman three seater. Tana jin sallama ta ɗauka tana min sanda dawowa. Na zauna ina faɗin wash, ta ce dole ne ai. Nake faɗa mata sati biyu da na samu a wuce ni sosai a karatu. Nake cewa dole ne Rama, ni ma sai da na yi magana akan hakan, abu ne dai da baka da ikon kanka, amma zan yi magana da mai gidan insha Allah ya dinga sanin abin da ya kamata a yi. Nake cewa da ni ɗazun kin fita kin bar ni na ɗan samu barci, wannan maganin da na sha jiya bai bar ni na yi barci ba sai fitsarin da nake ta yi. Na ce dama haka mutumin mai magani ya ce min idan maganin ya karɓa mutum zai dinga fitsari cutar ne da ke jikin shi. Ta ce jiya kan na sha bawali ba ƙaƙƙautawa a gare ni Rama, har sai da na ji tsoro sosai wallahi. Amma wannan maganin da malam magana da kika yanzu ya sa hankali na ya kwanta sosai da jin bayanin haka. Take cewa ni masu fitinan nan na kullum suka tare ni daga barci ma da nake yi. Cikin mamaki na jiyo gare ta nake tambayar ta na ce fitina kuma aka yi a gidan ne anti? Ta ce a kanki ba, ai kin ma kin san cewa da duk kuka tafiya sai an yi fitina saboda ke a gidan nan. Na ce a sanye ni kuma anti? Ta ce ke mana Rama, kin san su za su iya saka ido akan mutum amma shi mutum bai damuwa da abin da suke ciki da miji ko da yaushe. Sai tsaki tana cewa sun ce idan kun yi tafiya sai ya kashe maki maƙudan kuɗi masu yawa da baya kashe wa matan shi. Ta ce bar Rama, yau na ji abin mamaki sosai a gidan nan gurin mutanen nan. Ashe ba ƙaramin kuɗi matan nan suke karɓa a gurin mutumin nan ba haka. Yau da Allah ya kama su kin ji yadda yake fallasa su, ai sai da suka yi dada sani. Ya ce daga yau kuma idan ba gaba ɗaya zai ba da abu ba ba zai sake ba kowace mace a kuɗi ba. Komai ko girman lalurar za ta zo mishi da shi wurin shi. A jiya zuciya na sauke na ce anti zato zunubi ne, su a ganin su gun daɗi na samu wannan kuɗin haka na sayayya da su ko me? Ta ce in ma gun shi kika karɓa Rama ina ruwan su da hakan ne wai. Su idan sun fita da shi wa ya san abin da suke yi a can ɗin. Yanzu ai ya ba su amsa don ya ce kin mai daidai, don haka yake son gani idan ya ba mace kuɗi ya san inda suka shiga. Ba gobe sai an zo ana tambayar shi ba alhalin bai san me ake da maƙudan kuɗi ba haka ba masu yawa. Wai Rama ki ji matan nan fa da kuma namiji munafiki, wai a sha wani kuɗi yake ba su na sayan kayan net ɗinsu da bai ba mu shi a nan. Na ce cikin mamaki kamar ya anti? Ta ce wai na sayan ba da kayan makeup ko da meye ma dai, don ni takaici ma yana na tsaya saurare su ma. Na dawo nan abina dan da shi da su ɗin duk dai haushi suka bani. Ta ce ni da ma na san ƙarya ne, in ba shi ba a ina suke samun wannan kuɗin da suke wa mutane ƙarya haka da shi. Anti ki haƙuri akan wanda kike da shi, mai haƙuri na tare da Allah. Ai da baki da amanan su, ai gashi kowa ya ji me suke ciki kuma ai sun wa kansu ne, in sheri ne don kowa ya ji me suke ciki a yanzu. Wai ma dan ya mayar da ni ban san ciwon kaina ba Rama, sai gashi ya zo min da maganar su. Ne banza da shekara shi zancen shi ya bar ya bani guri kawai, don ni ban ga abin da zai faɗa min ba kuma na yarda da shi. Na miƙe na cewa anti bar na shiga na ga mutane nan da ɗan watsa ruwa na fito, sherin su dai a kansa zai ƙare ai. Ina fita na shiga fat ina na samu su Fatima zaune suna kallo suna gaina suka min oyoyo daga nina. Tambayar su nake ko sun ci abinci, suke cewa da ni sun dafa sun ci, don yanzu suna girki abin da suke so a wajena. Ban tsaya ba na shige ɗaki na na shiga wanka na fito sallah aka fara na shiga yi. Ban ɗaga daga wurin ba har sai da na idar da sallah na shafa'i da wuturi. Na miƙe Fatima na kira na ce ta fitar da kayan Na gani na muka baje komai, na kwashi tsaraba na da anti da sauran na yara na shiga wurin anti da su. Tana ɗaki a nan na zube kayan falo, na same ta cikin ɗaki ta idar tana addu'a, na shiga gunta. Ta shafa take cewa, har kin fito ne Rama? Na ce eh anti, dama tsarabar da na siyo ne na kawo miki ki gani idan sun maki. Banda na yara har da kuma ni Rama, abin yayi yawa dai ko? Na ce haba anti, yawa kuma fa a kanki abu zai min yawa ne anti? Ai ko da na zama butulu garo yake anti, a duniya akwai abin da zan miki wanda zan iya rama abin da kika yi min a duniyan nan? Kai haba dai, ki daina saka wannan a ranki Rama. Rama, ai hakan hukuncin Allah ne, ba yi na ba ne ba. Ni fata na yanzu shine Allah ya baki naki rabon a gidan nan, ni ma daga jininki a cikin gidan nan kamar kowa. A cikin raina na karɓa mata da amin, amma a fili murmushi kawai ne mata nace kai haba anti, mu je kiga kayan a falo, kada mu bata miki gurin nan. Tana fitowa ta ga kayan take cewa, kai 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 Rama, wannan kaya haka duk a Lagos kika samo su haka? Waya na daga na kira Fatima nake cewa duk su kwaso sauran kayan su kawo anti ta gani. Ne mamaki da na ga tana gidan kayan kicin ɗin da na zo da su, sai bayan ta gama zaɓe tana ta yabawa da kyawun haka kayan haka. Nake cewa kin san ina da amare har biyu, shi sai na zaɓa musu, ba sai mun je saya waje ba daga baya. Amare a ina kuma anti? Ta ce gaje da Fatima mana. Rama, ai dole ni ce uwar amaran dai ina ce ko? Shiru ne mamaki ya rufe ni. Na hali irin na anti na, ko ni da Fatima take guri na ban yi wannan tunanin ba haka nan. Amma saboda salihanci irin na anti sai gashi ita ta yi wannan dabara. Gan na shiru tana faɗin, Rama, kin fasa abin da kai wani a duniya shine rabanka a lahira, walau sharrin ko hairan. Don haka don Allah ki bar ni samu wannan ladan na alheri da na sa wa raina. Wannan shine kadai abin da mutum zai yi wa wani mai buƙata na ƙasa da shi ya tsira ga ubangijin shi. Don haka a gobe zan baki kuɗin kayan ki, sauran list ɗin abin da nake buƙata gare su kuma a kansu duk ke ce zaki sau mana. Rama, na saya a gurin ki, wannan alƙawari ne na raina haka ɗin. Shi ne duk imani da tausayin ta ya kama ni sosai, ai sai tunani nake wai ita wace irin mutum ce a duniyar nan cikin matan. Bata fita ko ina, tana gida anti anytime tana bautan Allah da aurenta, haka kuma abin da ban taba gani ya rufe mata idanu ba ita a rayuwarta. Sai dan tana ta faman yaba kyawun lace da na sayo muna, tace kuma kayan yara suna matuƙar burge ta a rayuwarta. Muna cikin fira sai ga mai gidan ya shigo, fuskar shi a murtuk da shi. Daga ni dai har wannan lokacin ran shi a ɓace yake a mai. Gaishe shi muka yi ɗaya bayan ɗaya, yana amsa kamar baya son amsawa a lokacin. Tambaya ko kayan mene wannan haka eh take cewa kayan da Rama ta saro a Lagos ne mana. Inda nake ya juya yana cewa ki har yaushe kika samu sayan wayannan kayan haka? A cikin mamaki nake cewa da shi da muka tafi da matar Adebayo ne ta kai na sayo su a can. Yana tafiya yake cewa kada fa ki ce zaki fara shiga Dubai, wani abin da na gani haka fa. Dariya duk wanda ke fara yasa saboda maganar shi, sai anti ke cewa ai ko bata je ba sai ta yi oda kuma su shigo mata, yanzu akwai hanyar business ai cikin sauƙi masu yawa. Ya bar falon muka ci gaba da harkokin mu, sai dare na koma ni da su Fatima part ɗina. Ban kwanta ba, karatu na shiga ina nazari sauƙi na abin da na koyo da muka tafi China da shi shine aka yi bana garin. Washe gari ban tsaya ba, na lura kaya a mota na fice gidan. Allah ya taimake ni tun a mosque da muka je sallah na yi ciniki sosai, an kwashe lace ɗin da na fito da su ranar gabaki ɗaya har na nema har ana nema ma domin kyawun su. Na dawo gida na gaji muka kaci da Zulfa ita na wasa a raba filin gidan. Ina ganin ta na ja birki, sai da na ɗauki yarinya ne na ƙarasa inda nake aje mota na. Na fito ganin Zulfa da ni ne na fito anguwa, ya kamata ta yi min sanda zuwa a lokacin, amma na san ba zan samu hakan a gare ta ba. Na daure na gaida ita na gida. Me ta amsa min sai cewa ta amma tukin naki Rahama ya zama na ganganci. Zaki shigo kin san akwai yara a gidan zaki kwaso haka a guje. Ni kan kin rufa min asiri wala kada ki mai da ni baya please. Mu koma da inda ke babu mai shi a gidan mun zama ɗaya kenan. A haka dole ki rufa min asiri please. Mamaki ne ko da kanshi ne rufe na tsaya gobe da takardu a hannu ina kallon ta nace haba anti, me ya zafi haka kuma da wannan magana haka? Ai ko da ban taɓa haihuwa ba na san zafin yaro, don ina da imani a zuciyana, ban ga dalilin da zan ɗauki alhakin ƙaramin yarinya irin baby haka ba. Daga can bayan mu na ji an ce da mu ai ko jariri ya ce sai a kashe akan kishi, tunda mutum na bakin ciki da haɗiyan mutane tunda shi bai haifa ba saboda hassada. In haihuwa banza ne ai mace ta haifi nata magani mana, amma sai kai ai ƙoƙarin salwantar maka da wanda Allah ya baka kuma saboda bakin hasada. Murmushi na ce sai dai ku sani ni ba ni yi wa Allah garaje akan abin da ya ɓoye da haihuwa da rashin shi duk iko ne na Ubangiji. Ni ko a hakan da nake na gode wa Allah, na kuma koyaushe ina cin gode min ga irin ni'imar da ya min wanda kowa bai taɓa zaton hakan ba a gare ni ba. Zama mace ta huɗu a wurin miji irin daɗi, ai ko ba haihuwa alhamdulillah, idan babu abin da na nema na rasa, sai dai na gode wa Allah a hakan kawai. Tunda mijina bai taɓa bambanta da masu ɗiya a gidan ba, kuma rashin haihuwa ba wai ya dame shi ba ne ba, dan ina juya cikin ku ashe ko alhamdulillah tana da Daidai nake ga kasan kowa, ko ban haifa ba an haifa min, kuma ina da iko yadda na so da su. Ban tsaya jin amsar su ba, na shige abina na bar su. Nan suna ta fama haushi kamar mahaukatan karnuka. Zan shiga na ji Hindatu na faɗi, lalle yarinya na wuyanki ya isa yanka. Ashe dan kina ganin kamar kin kai kowa ne a gidan yanzu? Na jiyo na shi mata, har akwai wata kama na ƙwarai ne can na daban. Ko kuwa taron cushe inda za a bar mutum ya yi zaɓe, ai ba mai zaɓen ku cikin gidan nan wallahi, kuma kun san da haka ɗin, sai dai ku gode wa Allah abin ya zama na sadaka ne ga baki ɗaya. Na shige a biya na bar su nan kamar ransu zai fita wurin jifa na da bakar magana. Ni dai ban ji ba balle na ji zafi. Su ko sun ji nawa da na faɗa musu. Dan ba su taɓa zaton na san cewa ba shi ne ya neme su da aure ba. Ba shi su aka yi ya aura dole. Sun ji matuƙar haushin wannan kalami har da cewa wai a bari mai gidan ya dawo, ai dole ne a zauna da shi. Har dare ina jiran kira ban ji komai ba, kuma ban fito ba hira ba gun anti ba, dan damuwan da ya kama ni kan wannan yawon gori da suke min na rashin haihuwa da ban yi ba, kuma ban faɗa wa anti abin da ya faru ba a tsakanina da su ba. Washe gari cikin kuka nake faɗa wa Zara irin gori da habaici da suke mani idan magana ya haɗa ni da su. Hakuri da bani ta ce kada na sa zancen a raina don Allah bai manta da kowane bawa nashi ba. Sai take cewa da ni na sami miyar kuka ko da yaushe na zauna na sha shi sosai dan yana sa mace samun haihuwa idan ba ta haihuwa. Wannan ranar zan haɗa kuka ya ji daddawa da kayan yaji na zauna na sha shi sosai. Kuma ina haɗa da bismillah kafa 113 na shafa a ƙasan marata. Sai kusan bayan sati ɗaya ranar daɗi ya shigo, ina zaune saman sallama gaisa yake cewa da Rama, idan zaki shigo gida ki daina gudu da mota haka don gujewa kaddara. To daɗi na ce da shi kawai insha Allah ba zan yi gudu ba. Har ya fara tafiya sai na ji ya ce amma kuma na yi mamaki dan ban san lokacin da kika fara tuƙin ganganci ba haka. Na ce cikin murmushi, daɗi ni ba ni gudu, kai ma ka sani, ka kuma shaida hakan gare ni. Ai sai dai zan ƙara tsarewa ne kawai insha Allah. Yake cewa ni matar Adebayo ta ce a faɗa min kayana na zuwa Tuesday za su shigo hannuna insha Allah. Na ce amin, godiya wurinta sosai. Yake cewa ya na gani yana gani wani sati zai wuce zuwa Bangkok, akwai taron da za su yi a can din. Na ce amma ba daɗewa za ka yi ba ko daɗi? Na so kafin ka tafiyan a san matsaya akan Gaje da Fatima. Ya ce haka nake plan ne ma kafin dai na tafi. Haka ɗin za a insha Allah, don shawara ne mai kyau wannan. Ku yi haƙuri da wannan da ƙyar na samu na ɗan rubuta muku shi don har yanzu. To daɗi dai bai bar garin ba har sai da ya tabbatar da komi ya gama shi akan zancen auren Fatima da Hamza, Gaje da mai gadin gidan shi. Har dukiya aure sai da ya biya tare da duk wani abin da ya dace a yi akan auren na fannin maza ya bayar garin. Wannan karan daɗi bai tafi da kowace mace ba, shi kaɗai ya tafiyar shi ba tare da ya taya wa kowa ba. Gashi sun sa rai cewa ɗaya daga cikinsu ne za a yi wannan tafiyar da ita zuwa waje, don haka kowa a cikin shirin tafiya take, amma sai ganin shi kawai suka yi ya zo sallamar su akan zai tafi. Gashi sun sa rai cewa ɗaya daga cikinsu ne za a wannan tafiyar da ita waje, don haka kowa a cikin shirin tafiya take, amma sai ganin shi kawai suka yi ya zo sallamar su akan zai tafi. Ya kawo kuɗi ya ba wa kowa wanda za ta yi amfani da shi bayan kayan abinci da ya sayo mana masu yawa, kowane fal aka shiga da shi equally. Daga nan irin wannan tafiya tafiya ce mai muhimmanci a gare shi zai tafi. Ya ɗauki lokaci kuma a can har ya gama shige da ficen abin da ya kai shi ƙasan zai dawo gida Najeriya. Gashi yanzu bakin kishi ya jawo wa kowa hasara, ya yi tafiya shi shi kaɗai suna kallo babu wacce ya tafi da ita. Sana'a ta nake da karatu babu wasa, Allah kuma ya taimake ni ina samu sosai a wannan fannin. Ba ƙaramin haushi na da takaici na matan daɗi ke ji ba saboda wannan tafiya ɗin da aka yi ba da su ba. Daga ƙarshe sai gashi ranar sati da tun da safe sun tada mu da fitina a tsakaninsu akan faɗan yar wurin Hindatu wai ta ɗauki bebi sai ta yadda ta daga hannunta da gangan. Allah da ya kama su nan suna tsaye suna magana a waje kan tafiyan daɗi din. Ita Hindatun ke cewa da ita wannan ai sharri ne da makirci kawai irin na maza, don ya ga ba da ita zai tafi ba. Suna cikin wannan gulman ne sai Isan ta ɗauki bebi ɗin daga hannun uwarta tana wasa da ita daga gefe. Sai kawai ta sake ta a ƙasa ta faɗi cikin wasa, maimakon uwar ta mata magana sai tana dariya. Ga har bakin yarinya ya fashe tana tsala ihu, ita ko Zulfa ta jawo shi ta kai wa Isan bugu sosai take fitina. Sosai take fitina ya fara tsakanin su don kowa bai kawar da ido daga ɗan shi ba. Faɗa sosai suke wanda wannan halin ba abin mamaki ba ne ba tsakanin su, tona asiri suke cikin ɗaga murya. Na fito don na rarraka yara na same su a haka. Suka ji da sauran aiki na daga baya daga ɗaya barin suna sauraron su. Kukan da yarinya ke ga bakinta da hancinta duk jini a wurin da ta bugu yasa na kasa wuce su. Na ce da uwar ki duba wannan yarinya anti, bata ga jini yadda yake zuba mata ba ne ba. Ta mai da kallonta ga yarinyar, jini sosai yake zuba. Da sauri na ƙarasa gurinta na buɗe bakin yarinyar, take hankalin kowa ya tashi. Na ce da Fatima yi sauri ɗauko min first aid box ɗina, abin babu daɗi yadda na ce yadda nake cusa kada a bakin yarinyar ina fitar mata da jini a cikin sa a shashin yarinyar ne haƙori ya mugun datse shi yake fitar da jini. Da ƙyar na samu jinin ya tsaya.
Na ce mata ta kai ta asibiti a duba ta zai fi domin a yi mata allurar tetanus. Hankalinmu duk a tashi don ko ita Hindatun jikinta ya sanyi sosai. Dole yarinyar na a jikina muka tafi asibiti mu uku. Hindatun ce take jan mota, ina dafa da bakin ta don jinin bai tsaya ba har lokacin. Ba ƙaramin ciwo ta ji ba, ni da kaina na treating din yarinya yadda ya dace muka dawo gidan. Ni kam muna fito a mota ne musu Allah ya tsare gaba na shige hanyar fat ɗin mu. Na samu anti na falo zaune ta ce da ni, har kun dawo Rama? Yanzu da na fito gaji ki faɗa mu abin da ya faru ai. Rama, sai nake ganin kin fi ni sauƙin kai a wannan fannin. Har yaushe suka gama baki, suka gama miki makazafi akan wannan yarinya don kawai su bata ki ga mai gidan. Allah ya kare kawai bai ɗauki zancen su. Nace ina zama wannan kuma dan kansu ne, yarinyar ta bani tausayi ga yarinya a wani hali, amma dan haka kawai faɗa suke. Ai dan kan yaran su ne ba su kunyar hakan gare su. Shi yasa nake jin daɗin yadda kike wa yaran nan training, babu ruwansu da shiga wurin kowa yanzu balle su ɗauko magana, ina fama da kaina. Anti, idan ka san halin mutum sai ka ci maganin zama da shi. Ai ba sai sun gansu ba balle su ce ga abin da suka yi musu kuma. Ashe maganan bai kare ba. Zuwa rana ni dai ina barci sai jin hayaniya ne, ashe ɗan uwan Zulfa ne suka shigo gidan. Faɗa sosai aka tsakanin su da Hindatu ranar, inda ake cewa sun fahimci dai so Hindatu take ta kashe yar Zulfa din tun tana ciki. Sai ita ma Hindatun ta buga waya, ba a ɗauki lokaci ba sai ga nata yan uwan sun zo, ta gida ya koma kamar gidan wasu yan tasha can. Ban tsaya ba, na ja yara har gaje uwar son jin kwam muka shige na rufe ƙofar muka bar su can suna fitinar su tsakanin su. Ban san waya buga mai waya ba, sai gashi ya kira waya a cikin faɗa yake magana da anti. Dan shi na faɗin, ni me kake son na yi ne a kantin da ba saurare na za su yi ba. Hajiyan Daɗi ashe sun shigo gidan ita da Mama Laraba da sauran yan uwa. Fitina sosai dai aka yi ranar. Hajiya ta zo har ƙofar mu da kanta, zan iya cewa tun shigowa na gidan da sunan aure yau ne zuwan ta na biyu gidan. Tun haihuwar yarinya da ta zo barka sai yau ina ganin kuma mai gidan ne ya sa su zuwa gidan. Jin ita ce ke buga ƙofa ya sa muka fito, amma ne wani ɗin yaran da kada wanda ya fito waje daga cikin su. Nan muka shiga gaida su, ina duke a bayan anti muka gaisa da su a cikin ladabi. Anti take cewa, Hajiya ashe kin shigo. Ta ce yo ba dole ba yar nan, tunda na fahimci so kuke ku kashe min ɗana da ran shi, ni ko ba yadda zan yi ba wallahi da haka. Yaro yana tsaye yana nema maku abin rufin asiri, amma ku kullum kuna gida sai bakin fitina bai karewa akan ku. Akan ku ne faro din zama da kishiya ko me? Hajiya sai haƙuri, don ko ne magana ma ba ji na suke ba, yanzu mace ma ta kai su asibiti dan ba ko ta kan yarinyar ma da ta ji ciwo suke ba don hauka. To ki ji fa, in ji Mama Laraba ta ce ina shekaran jiya na ita wannan mara hankalin ta wuta da fitina wai za ta taka mata aya da mota, kuma da aka bincika ashe zancen ba haka yake ba ma, sheri ne kawai irin na kishin hauka. Hajiyan Dadi ta ce bakin ji fa, ni fa Laraba halin yaran nan ya ishe ni wallahi, a ce gida kullum cikin matsala kamar kansa aka fara zama da mata huɗu a gida. Mama Laraba ta ce ga kwanaki wai goron haihuwa ma suka yi wannan yarinya, amma yau ki duba ita ce ta taimaka aka kai yar nan asibiti kuma. Hajiyan Dadi ta ce wannan kishi nasu ai son kai ne, baka taɓa jin matsala ya faru ka same su da gaskiya. Ita wannan ta tashi a gidansu wadda ce kawai mata a gidan ubanta, shi yasa take da buri na sai ta watsa kowa a gidan nan ta zauna daga ita sai yarta kawai. Mama Laraba ta ce yanzu ashe kin gane abin da na yana fahimtar da ke akan wannan yarinya, duk wani makirci a gidan nan ita ke take kulla shi. Ita ko wannan shashashan bata da wayo, sai ta hau ta zauna bayan ta san cewa ba dan Allah take zama da ita ba. Hajiya Dadi ta ce ni ga baki ɗayansu duk wacce ba za ta ba yaro na kwanciyar hankali ba a rayuwar shi, a shirye nake da a sallame ta. Na gaji da goya a ƙarya baya haka nan. Duk wacce bata iya zama da kishi hanya buɗe yake gare ta, ba zan yarda su tsiya ta min yaro ina ji ina gani haka ba. Yanzu ki duba a baya, ina jin haushin wannan yarinyar Sa'ade akan gaskiyanta, Zaliya ta hana na fahimci komi a gidan nan. Dan son kai irin nata da yarta, ke yar naki ma da ko wayo bata da shi. Da Zulfa na da wayo a gidan nan, waye kai ta kusanci da yaron nan, amma wai da ita ake haɗa baki a cuta wa ɗan uwanta. Jifa wannan magana yau babu daɗin sauraro ma ko kaɗan. Daga inda an take cewa ai haƙuri Hajiya, an yi kuskure sai dai a gyara kawai. Cikin ɓacin rai Hajiyan ta ce idan ma ba za su gyara ba kowa ta fice ta bar mishi, ta bar min yaro na, na gaji da fitinan sa haka nan wallahi. Duk wanda magana da ake tsaye suke daga ƙofar shiga fatin anti suke yin shi don ba su shiga daga ciki, ba su shiga daga ciki ba ma. Suka yi mana sallama suka tafi muka rako su har gurin motar su, sai faman faɗa Hajiyan Daɗi ke yi tace don haka kowa ta kwaso yan uwanta a ciki, an cika gida kamar gidan dambe, kuna zuba mutane shaƙiyanci haka yaro na can gurin nema muku abin rufin asiri, san ba zan lamunci wannan halin ba wallahi a gidan nan. Mu dai muna tsaye, ni dai ban tanka su ba har suka fice. Hakan ma masu fitinan sai da Hajiya ta ga babu kowa a gidan suka ja motar suka tafi. Wannan kenan. To duk wannan lokacin na kula da kowa a gidan sha'anin gaban shi yake yi, ba mai yi da dan uwa tsakani, wanda na san na kwana biyu ne kawai, mai hali baya fasa halin shi. Na dawo school a gaje, na shigo gidan na zauna gwa anti muna dan hira, take cewa da ni gaskiya Rama ni kan waya za a yi na samu wannan maganin da kika kawo min ne da daɗa shan shi, dan na ji daɗin shi ƙwarai wallahi. Kin ga Na daina jin wannan yawan taunan jikin da sauransu. Ga har yanzu ma ina yin barci na normal har safe. Na ce masha Allah, dama haka ake so, ka sha magani da zuciya ɗaya ba tare da ka tsaya kokonto a kansa ba. To nan za mu tsaya.